Bismillahirrahmanirrahim. Karuwa ce. Babi na uku. Kai mami na, ni na isa. Baki ji ba yau kaɗai da ban ganki ba kamar na taɓe. Ɗan dariya mami tai. Kai dai faɗi gaskiya boy. Ina Zaharan take ne? Ƙara haɗa fuska ya bi inda ta yi da harara. Amma mami ta shiga ciki, ni kuma ina falo. Ok to kai mata wayar za mu gaisa. To mami, in na kai mata zan kira. Sallama suka yi ya kashe wayar. Wani takaici ne ya turnuƙe sa. Wai ni ne zan kai ma yarinyar nan waya salon ta raina ni? Ya ja wani uban tsaki. Yana miƙewa hanyar stairs ɗin ya bi. Yana mai ƙara tamke fuska. A hankali yake tura ƙofar har ta buɗe gaba ɗaya. Earpiece ne maƙale a kunnenta. Ta ƙura waƙa sai rawa take yi kamar ba gobe. Tsaye Yazid ya yi a wurin yana kare ma jikinta da ke shaking kallo. Ya kai minti 2 a gun amma Zahra bata ma san da mutum a gun ba. A zuciye ya finciko ta da niyyar sharara mata mari. Ita ma a ankare ta juyo don ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Hakan ya sa duk suka yi baya suka zube saman gado. Ba ta yi aune ba ta ji ta saman faffaɗan ƙirjin Yazid. Waje ta yi da ido tana ƙoƙarin miƙewa cikin hanzari. Ganin za ta gudu ne ya yi saurin cafko ta. Bai yi sa'a ba ya cafko bobs ɗinta da tuntuni sun zame cikin rigar. Wani uban ƙara Zahra ta saki yayin da shi ma ya yi sauri ya cika ta. Gaba ɗaya ya daburce ya ma rasa ina ne hanyar fita. Sai zagaye ɗakin yake yi. Ganin yana ƙoƙarin zuwa inda take ya sa ta yi saurin shigewa bathroom ta sa key. A daburce ya gano ƙofar, da sauri ya fice har yana tuntuɓe. Da ƙarfi ya faɗa kan gadonsa yana mai da numfashi. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta daina aiki, bai ma san wane irin tunani zai yi ba. Limshe idonsa kawai ya yi, a haka bacci ya ɗauke sa. Tana shiga toilet ɗin ta yi saurin gyara rigarta sai rarraba ido take. Na shiga uku, tun da nake ba namijin da ya taɓa riƙe hannuna balle Bobs. Da sauri ta rintsa ido jin saukar hannun Yazid kan bobs ɗinta, ji take yi kamar yanzu abin ke faruwa. Leƙe-leƙe ta fara ko za ta ga abin da ke bedroom ɗin amma ba ta gani. Haka ta ƙarashi zamanta, daga bisani ta yi wanka sai da ta share sama da awa 2 kafin ta rinƙa buɗe ƙofar a hankali. Kamar ta je sata. Wani ajiyar zuciya ta sauke ganin ba kowa a ɗakin. Gaban mirror dressing ta je, daga ita sai ɗan towel ta fara shafe-shafe. Wanda ita ta fara tana iya kaiwa minti 20. Makeup kuwa tana iya kaiwa awa 1. Ƙarar wayarsa ne ya tada shi daga bacci. Da sauri ya tashi ganin sunan Mami ya yi ɗakin Zahra. Tana shafe-shafenta tana ɗan rera waƙa, kansa tsaye ya shiga fuska ba walwala ya isa har inda take. Zabura ta yi ta juyo ganin yanayin fuskarsa ya ba ta tsoro. Sai ƙanƙame jikinta take tana baya-baya, ga idonta kamar za su fito waje. Ƙara haɗa fuska yana jifanta da wani irin kallon tsana, ke har me kike tunani? Me zan yi da jikin da wasu ƙatti suka gama laguɓe shi? Ke har kina tunanin akwai wani abu a jikinki da zai man? To in ma kina tunanin haka ki yi sauri ki cire a ranki don na fi ƙarfin cin sauran wasu. Tsaye ta yi tana kallon sa ko ƙiftawa babu. Wato irin kallon da yake mata shi ma kallon karuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da take maimaitawa a ranta kenan. Zuciyarta tana ƙuna da kuka. Ya Allah, ka nuna min ranar da wannan zargin zai gushe ko a zuciyar mijina. Ta ƙara faɗa a ranta yayin da hawaye ke sauka a kuncinta. Tsaki Yazid ya ja karo na biyu da kiran ya ƙara shigowa. Ke ki natsu, mami ce gashi za ku gaisa. Daga haka ya yi picking ya miƙa mata ya fita. Jiki a sanyaye ta kara wayar a kunnenta tare da yin sallama. Ina kwana mami? Lafiya lau daughter, kin tashi lafiya? Ya kwanan baƙunta?
Lafiya lau alhamdulillahi Mami. Me ke damun ki na ji muryarki wani iri? Mami ba ko kaina ke ɗan min ciwo ne. Ɗan murmushi Mami ta yi don ita ta fassara abun. Ki kula da kanki sosai, ki rinƙa shiga cikin ruwan ɗumi sosai da kuma shan fruit, kin ji? To Mami. Sallama suka yi Mami ta ajiye wayar zuciyarta fal farin ciki. Zahra tana ajiye wayar ta rushe da wani uban kuka mai tsuma zuciyar. Duk sai yanzu kalaman Yazid ke dawo mata. Ya Allah ka fidda ni cikin wannan zargin, Allah ka nuna min ranar da mijina zai kusance ni. Ko don wannan lamari ya bayyana. Ci gaba ta yi da kukan tana ganin da wahala Yazid ya kusance ta. Ta kai awa ɗaya gurin gaba bisani ta kammala shirinta cikin riga da siket na atamfa, wanda suka kama ta sosai. Takalminta ta sa ta sauko falo ta kwanta kan kujera tare da lumshe ido. A ɓangaren Yazid kuwa sai zagaye ɗaki yake. Duk tunaninsa ya kulle, ya rasa me ke mai daɗi. Tsaki ya yi daga ƙarshe ya sauka falo. Kallo ɗaya ya yi ma Zahra da ke kwance har yanzu idon ta lumshe ya yi hanyar fita. Tunawa da wayarsa da ke gunta ya dawo ya tsaya gefenta. Ke, ya daka mata tsawa. A ɗan tsorace ta tashi don ita ba ta ji motsin mutum ba sai magana. Ba ni wayana. Da sauri ta tashi har tana ɗan tuntuɓe ta haura sama. Ɗauke idonsa ya yi daga kanta haɗe da yin tsaki. Ɗan risinawa ta yi tana ba shi wayar. Harara ya cilla mata ya amshi wayar sai ya ficewarsa. A balcony ya zauna tare da kiran lambar Zubaida yana sakin murmushi. Tana kwance bisa gado jikinta ba kaya daga ita sai pants tana aikin murza nipple ɗinta sai lumshe ido take. Wayanta da ke bedside drawer ne ya shiga ƙara. Da kamar ba za ta ɗaga ba don ba ta son yanayin da take ciki ya katse. Sai kuma ta ɗauko wayar tana yamutsa fuska. Cikin hanzari ta tashi ganin sunan da ke yawo a kan sikirin ɗin. Don tun jiyan da ta ba shi namba ɗin ya kira don tabbatar da cewa namba ɗinta ne ta yi saving. Far ta yi da ido tana kaɗa bobs. Dauriya kawai ta yi ba ta kira shi ba sabida kar ajinta da tarbiyyarta ya zube a gurin shi. Amma Yazid ya gama tafiya da ita. Kara wayar ta kunnenta haɗe da yin sallama cikin natsuwa. Lumshe ido Yazid ya yi jin muryarta. Ga wani abu da ke bin dukkanin gaɓoɓin jikinsa. Barkanki da warhaka Malama Zubaida, ina fatan kin tashi lafiya. Barka dai, lafiya lau ina fatan kai ma haka. Amma don Allah waye ban gane mai magana ba. Ɗan murmushi Yazid ya yi, Allah sarki Malama Zubaida. Ki ce har kin manta da ni, ni kuwa koyaushe kina raina. Ayya ba haka ba ne wallahi, don Allah waye ne? To Yazid ne, wanda jiya muka haɗu ana ru. Ayya Allah sarki, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ina zuci-zucin zan yi saving number ɗinka amma na manta. Ok ba komai kar ki damu, ya su mama? Lafiya lau wallahi ya aiki? Alhamdulillahi ya karatu? Alhamdulillah to ya yi kyau. Ɗan shiru ne ya biyo baya. Yazid ya ce to malama sai an jima. Dama na kira ne don mu gaisa. To na gode Allah ya bar zumunci sai an jima. Sallama suka yi kowannensu zuciyarsa cike da farin ciki. Ɗaura wayar ta kan ƙirjinta tana jin wani irin nishaɗi. Tun da nake ban taɓa ganin namijin da ya kwanta min nake so na aure shi kamar kai ba Yazid, aurenka zan yi. Duk suna zaune falon ba abin da kake ji sai kukan Fauzi da Farida. Gaskiya mama mu kam mun gaji. Ta ya Zahra za ta yi aure mu kuma ga mu muna zaman gida? Yanzu ko 'yan samarin ma da suke zuwa ma babu kullum muna zaune gida. Fauzi ta ƙarashe maganar tana ƙara fashewa da wani sabon kuka. Ni kam na shiga uku da yara. Wai ya kuke so na yi ne, ni kun san irin baƙin cikin da nake ji ne? Gaskiya mama ki san yadda za ki yi ki aurar da mu, ko kuma ita Zaharan ma ta rasa aurenta.
Cewar Farida ita ma cikin kuka. To duk ya isa haka, ku bani nan da sati zan san abin yi. Yanzu mama me kike tunanin yi, tunda Allah ya fitar ma yarinya da miji ta yi aure ai sai a bar ta. Su ma Allah ya fitar musu. Kai da Allah rufe min baki, mama ta dakawa Arman tsawa. Har ni za ka saka gaba kana faɗa min maganar banza, wallahi ka mai da hankalinka. Mutumin banza mai bin matan banza. Kawar da kansa gefe bai ce komai ba. Daidai nan wayar shi ta hau ƙara. Hoton wata tsaleliyar budurwa ne ya bayyana a kan sikirin ɗin. Murmushi ne ya bayyana kan fuskar shi. Ya kara wayar a kunnen shi gami da miƙewa. Hello baby. Da ido suka raka shi mama ta yi kwafa ta shige bedroom ɗinta. Yau satin Zahra guda gidan Yazid, amma ba wani ci gaba, ba abin da yake haɗa su sai gaisuwa. Yayin da shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanin Yazid da Zubaida, kullum sai sun yi waya. Kamar kullum in ta yi sallar asuba ba ta komawa sai ta gama duk wani aikin ta kana ta yi wanka ta kwanta. Misalin ƙarfe 8 ta gama aikin gidanta duk ya yi ƙalƙal sai ƙyalli yake, ga kuma breakfast mai rai da lafiya jere kan dining. Wanka ta yi ta shirya cikin ƙananan kaya riga da wando sun yi bala'in matse ta kanta ko ɗankwali babu. Ta yi fakin dogon gashinta ta sauko falo don ta yi breakfast. Zaune ta hango shi kan dining yana breakfast ga kuma briefcase gefen shi da alamu aiki zai fita. Ɗaya daga cikin kujerun ta ja ta zauna kai, "Ina kwana ya Yazid?" Ta faɗa tana ƙoƙarin yin saving kanta bata ko kalli inda yake ba. Ƙyar idonsa na kan boobs ɗinta da suka cika riga suna mai ƙwalele. Duk yanzu ta fara ƙure shi da irin wannan shigar tata, wani irin sha'awa ne ke addabarsa kullum da ciwon mara yake kwana. Ga shi ya ma kansa alƙawari ba zai taɓa kusantar Zahra ba. Ke! A hankali ta ɗago tana kallonsa. Ganin irin kallon tsana da yake mata ne ya sa ta yi saurin ɗauke idonta. Ki saurare ni da kyau ki ji, kin ga irin wannan shigar karuwancin ba a gidana ba. Daga yau kar na ƙara ganin ki da irin wannan shigar karuwan. Riga da zani za ki rinƙa sawa in kuma ba za ki iya ba to ki daina fito min cikin falo ki rinƙa zama cikin ɗakin ki. Fashewa da kuka ta yi ta tashi da gudu ta haura sama. Bin bayanta da ke ɗaya biyu ya yi da ido yana jin duk wata kasala na saukar masa. Tsaki ya yi ya ɗau jakarsa ya fito, zuciyarsa na saka masa abubuwa. Ba zai iya ƙara rayuwar da ya yi a baya ba tare da mace ba. Haka kuma ba zai iya kusantar Zahra ba. Faɗawa ta yi kan gado tana ƙara fashewa da wani kukan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Abin da take furtawa a haka wani nannauyan bacci ya zo ya yi gaba da ita. Sai ƙarfe 2n rana ta tashi da wani danƙareren ciwon kai, a daddafe ta yi sallar azahar ta yi wanka ta saka riga da zani ta sauko falo. Kicin ta shiga don samar wa kanta abin da za ta ci, don Yazid sai ƙarfe 5 yake dawowa daga ofis. Ta fi minti 10 tsaye ta rasa mai za ta dafa. Daga bisani ta yi lafiyayyen jalof ɗin supageti ya sha kifi da vegetables. Ba ta wani ci sosai ba don ciwon kan da ke addabar ta. Haka ta bar ta ranta yana so ta haura sama. Kwanciya ta yi saman gadon duk kewar gida ta kama ta. Duk da ba wani daɗi take ji a gidan ba amma yau kam ji take kamar ta yi tsuntsuwa zuwa gida. Friends ɗinta ne suka faɗo mata rai duk ta ji ba daɗi. Ga school ɗin ma tun da aka yi auren ba ta je ba, ga shi yanzu ba ta da waya balle ta kira ƙawayenta. Hawayen da ke maƙale a idonta ne suka zubo ta bi ta share su da bayan hannu. A ranta ta yanke shawarar tuntuɓar Yazid komawa school ɗinta da kuma wayar da zai sai mata ta rinƙa gaisawa da abbanta da kuma ƙawayenta. A haka bacci ya ƙara ɗaukar ta. Ƙarfe 5 daidai ya yi fakin motarsa a compound ɗin gidan, a daddafe ya shiga ɗakinsa don tsananin ciwon da marar shi ke mashi. Tun safe yake fama da abin. A ƙasan ɗakin ya kwanta rubda ciki, sai mutsu-mutsu yake yi. Gagara tashi ya yi ya ɗauko magani a durowa.
Ganin abin yana neman kashe shi ne ya sa ya fara ƙwala wa Zahra kira. Da ƙyar, yana magana numfashinsa na yankewa. Kamar a mafarki ta ji ana ƙwala mata kira murya cikin wahala da galabaita. A hankali ta buɗe idonta da suka yi mata nauyi, ta sauke a kan agogon ɗakin. Da hanzari ta tashi tunawa da sallar la'asar da bata yi ba ga abincin dare. Komawa ta yi ta zauna tana dafa kanta da ke bala'in sara mata. Ƙara kiran sunanta ta ji an yi, da ƙyar numfashi na yankewa. Rarrafawa ta yi ta fita daga ɗakin, kai tsaye ɗakin Yazid ta nufa. Ta tura ƙofar ta shiga. Miƙewa ta yi da sauri ta ƙarasa inda yake ganin sai murƙususu yake kamar zai mutu. A ruɗe ta fara kiran sunan shi muryar tana rawa tana tambayar shi, "Lafiya ya Yazid? Mai ya same ka? Baka da lafiya ne?" Da ƙyar ya iya ɗago da kanshi yana kallon fuskarta. Ji yake in bai yi abin nan ba yana iya mutuwa, amma kuma ba dai da Zahra ba. Ba zai kusance ta ba. Wani murɗawa da marar shi ya yi ya sa ya yi saurin jawo ta ta faɗo kan shi, ya haɗa bakinsu wuri ɗaya. Yana mata wani mayen tsotsa. Waje Zahra ta yi da ido tana ƙoƙarin ƙwace kanta amma da yake Yazid namiji kasa ƙwacewa ta yi. Hannun shi ya fara turawa cikin rigarta, ta yi saurin riƙe mai tana hawaye. Fisgewa ya yi ta ƙara riƙe masa. Mari ya kai mata ta yi saurin ɗauke hannunta daga kan nashi tare da fashewa da kuka. Bai ma san tana yi ba sai ƙara turawa da yake yana mammatsa su. Ji yake yi sam hakan bai wadatar da shi ba, ya tashi da ƙyar ya zauna ya jawo ta jikin shi tare da raba mata rigar jikinta ya fisge bra ɗin. Ya kifa kansa kan bobs ɗinta yana tsotsar su. Gaba ɗaya Yazid ya gama fita hayyacinsa, tun da yake bai taɓa jin irin wannan abun ba. Zahra kam bata ƙara gigin hana shi ba don marin ya shige ta sai ido kawai da ta zuba mishi. Ɗago kansa daga ƙirjinta ya yi ya zuba ma bobs ɗinta ido, kamar mai son gano abu. Janye idonsa daga nan ya kai kan pant ɗinta da tuntuni zane ya cire don ba iya ɗaure shi ta yi ba. Hannunsa ya tura cikin pant ɗinta yana matsa mata abinta, wani ƙara ta saki. Tana ƙoƙarin tashi amma Yazid ya danne ta. Sai da ya awa 2 yana wasa da ita ya ji shi ya dawo normal, amma bai taɓa ƙoƙarin shigarta ba. Tuni an riga an yi sallar magariba sai ƙoƙarin yin isha'i ma. Sauka ya yi daga jikinta ya koma gefe yana mai da numfashi. Zahra kam ta yi kukan har ta gaji sai ido, har wani zazzaɓi-zazzaɓi take ji. Ga ciwon kan da ke damunta ya ƙaru. Yazid kam gar yake jin shi, ya tashi daga gun ya shiga bathroom yin wanka. Ganin haka Zahra ta lalumi zaninta da rarrafe ta shiga ɗakinta ta zube kan gado tana mai da numfashin wahala. Da ƙyar ta tashi ta yi wanka ta gabatar da sallar la'asar da magariba. Addu'o'i sosai ta rinƙa yi ba ita ta tashi ba sai da ta gabatar da isha'i. Rarrafawa ta yi ta haye gado ta kwanta. A ɓangaren Yazid kam bai dawo gida ba sai ƙarfe 8:30. Zaunawa ya yi falon yana bin sa da kallo, sai yanzu ya lura tun gyaran safe da alamu ba a sake gyarawa ba. Duk da dai ba datti gurin fes amma sai da ya gane. Idonsa ne ya faɗa dining area wayam ya gani ba komai a kai. Mamaki ne ya kama Yazid, duk da ba sa shiri amma hakan bai hana ta yi musu girki kullum. To ko wani sabon salon iskancin ta ɗauka? Oho, taɓe baki ya yi ya ɗauko kaki ya fita don siyo musu abinci. A wani haɗaɗɗen restaurant ya tsaya ya musu take away haɗe da biyawa wani babban mall ya sai musu drinks ya wuce gida. Kai tsaye ya shiga ɗakin Zahra. Tana duƙunƙune cikin bargo sai rawar sanyi take. Bakin gadon ya ƙarasa ya tsaya yana kallon ta, karo na farko da ya fara jin tausayinta a rayuwar shi. Don duk jikinta rawa yake yi. Hannunsa ya ɗaura kan bargon ya ɗan zame, da sauri ta maida shi jikinta tana ƙara ƙudunduna. Zama ya yi bakin gadon ya dafa kanshi da duka hannayensa. Ya fi minti 10 zaune haka, daga ƙarshe ya yi kiran namba ɗin Dr. Faruk ya kara a kunnen shi. Faruk yana zaune kan gadon shi ya sa laptop ɗin shi gaba yana kallon hotunan 'yan matan shi yana cin dariya.
Shi har ma bai san ta ya wasu daga cikinsu suka zo ba. Idonsa ne ya koma kan wayarsa da ke ringing. To masu saurare, bari mu dakata.